Shida motoci suna faɗuwa a rana ɗaya, ana salwantar rayuka, ana salwantar dukiyoyi.
Cikin gari ka gama bin hanyar Lagos mota bata faɗi ba sai cikin gari, sai ka ce bamu da gwamnati.
Yanzu da ka tafi a mota ma gwara ka tafi a kafa a titin nan, saboda ƙalubalen da yake ciki.
A wannan kamfanin da aka bata, muna roƙonta ta tashi tsaye ta yi aikin na cikin lokaci. Idan ba haka ba, bana damina wannan hanyar ba zai biyu ba.
Titin Nnamdi Azikiwe da ke bypass a garin Kaduna yana ɗaya daga cikin manyan titi wanda ya haɗa da dama daga cikin jihohin Najeriya, sannan kuma yana ɗaya daga cikin titin da ke ƙulla zumunci daga kudu zuwa arewacin Najeriya. To sai dai idan kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da koken al'umma, musamman masu bin wannan titi na Nnamdi Azikiwe, inda sakamakon lalacewan wannan hanya yakan jawo lalacewan motoci da dama, sannan kuma ana yawaita samun haɗura a wannan titi a sakamakon bin hannu ɗaya da ake yi. To a wannan karan ma wasu daga cikin al'umma masu yawaita amfani da wannan titi na Nnamdi Azikiwe a garin Kaduna sun ci gaba da kokawa, musamman na halin da suke ciki, musamman game da lalacewan wannan babban titi.
Sunana Shahid, wanda aka fi sani da Dadi. Ka duba wannan hanyar da muka biyo, aƙalla a rana ɗaya mota, babban mota da kaya, wani ma ba kaya, kusan uku, huɗu, biyar, kai har shida motoci suna faɗuwa a rana ɗaya. Ana salwantar rayuka, sannan kuma ana salwantar dukiyoyi. Dan Allah ina kira ga mahukunta da Allah da su zo su duba mu domin Allah, saboda a gaskiya ana fama da wahala a wannan hanya.
Sunana Adamu Iliyasu, sarkin noman Sabon Garin Nasarawa. Wannan titi express gashi ya lalace mugun lalacewa, ana ta samun haɗari iri-iri game da lalacewansa ko ta ina motoci haka suna yawan faɗuwa, ana bubbuge mutane duk dai game da lalacewan hanya. Allah muna kira ga gwamnati ta a hanzarta a taimaka a gyara mamu wannan hanya domin a samu sauƙin haɗuran da ake ta yi kowane rana, ana samun asara iri-iri, rayuka da dukiyoyin jama'a.
To amma menene gaskiya na cewa an ba da gyaran aikin, amma aikin yana tafiyan, wato gashi nan ana yi kamar ba za a yi ba?
Gaskiya ga aikin nan ana yi kamar ba za a yi ba, yana tafiya hawainiya, yau a yi gobe ba a yi ba, gashi nan dai ba mu san matsalolin da suke faruwa ba. Shi yasa.
Sunana Abu Shaban Nasarawa. Malam, kaga da yadda hanyar nan yake. Wato wannan hanya ya zama abin ban takaici. A ce cikin garin Kaduna, garin Kaduna, Kaduna wadda kowa ya sani, za a iya cewa ma in aka cire Abuja za a ce Kaduna ne tsakiyar Najeriya. Amma ka gama yawata Najeriya ko ina za ka tadda gari, in ma ka je wajen gari babu kyau, za ka tadda cikin gari lafiya lau. Amma dan Allah kalli hanyar nan, sai ka tashi tun daga Lagos har zuwa nan ba inda kake shakka sai daga Abuja rashin zuwa Kawo. Hanya ya faffashe. An ce an ba da gyaran hanyar nan, ba za mu ce ba ba da gyaran hanyar mutum da akwai wasu mun ga suna yin aikin kaman ana yi kaman ba za a yi ba, kuma an ƙyale su abin da suka ga dama. Yanzu mota ga sunan, motoci nawa ne daga nan zuwa Kawo zaka tadda ga sunan sun faɗa akan hanya a cikin gari. Ka gama bin hanyar Lagos mota bata faɗi ba sai cikin gari, sai ka ce bamu da gwamnati. Wannan gwamnatin mu ne. Ni direba ne, ka sani, direban trailer ne, ba inda bana shiga a Najeriya, ba garin da ban sani ba, ba hanyar garin da ban sani ba. Amma cikin garin na Kaduna abin ya zama mana abin kunya. Magana ta gaskiya, ya kamata gwamnati ta duba. Ina ga ko inda ba gwamnati dai bai kamata a ce an bar hanyar nan haka ba.
Sunana Alhaji Abubakar Yunusa dan alkali. Ai wannan titi sai dai la haula wala quwwata. Magana ta gaskiya kenan, muna cikin wani irin yanayi a hanyar nan. Watan ai yanzu da ka tafi a mota ma gwara ka tafi a kafa a titin nan, saboda ƙalubalen da yake ciki. In za ka iya kula yanzu, su kansu masu bi da taxi, 'yan taxi gaba ɗaya sun daina bin hanyar. Saboda me? Ka ɗauko fasinja daga Kawo zuwa misali Sabon Tasha, to asarar da za ka yi ta lalacewar motarka ya fi kuɗin da ka ɗauko aka biya ka kai ka kawo fasinja. Hanya ta lalace. Yanzu masu iya bi 'yan keke napep, in ka kalla yanzu kafin ka ga ɗan taxi ɗaya a wannan hanyar, to kaga ɗan keke napep so 30 ba to su ne ke iya lallaɓawa, su ne ke iya bi a hankali. Amma masu mota, ballantana mu masu ɗan abin hawa, mu ni yanzu Wani sa'in ga dai ina nan unguwar Nasarawa, to wani sa'in gwara unguwar mace in zagaya in fita cikin gari in koma, kuma nan unguwar Ma'aza zan je Kinkinau saboda lalacewar hanya.
Sunana Muhammad Gidado Sendirde. A gaskiya hatsari kan ba garin da zai waye, ko mota ta faɗi, ko mota ta faɗi akan mutane, ko kuma saboda lalace hanya. Saboda haka a gwada wannan hanya tana buƙata yi gaggawa a samu yadda za a zo a gyara. In kankare ta ne za a yi, amma wannan kamfanin da aka bata muna roƙon ta tashi tsaye ta yi aikin na cikin lokaci. Idan ba haka ba, bana damina wannan hanyar ba zai biyu ba.
Kana nufin kamfanin ba ta aiki yadda ya kamata?
Yadda muke ganin yadda aikin yake tafiya kan gaskiya za a yi shekara 5, 6 watakila ba gama wannan aikin ba, tunda yanzu wasu kilomita 3 ba ma. Abin da ya ɗauki mutum daga kuma Command Junction zuwa Sabo zuwa Kawo ya kai kilomita 30, kaga zai ɗauki shekaru ba kaɗan ba.
To mu dai a nan za mu ce da fatan gwamnati za ta waiwayi wannan titi na Nnamdi Azikiwe, ta ji kukan al'umma a gyara domin al'umma su fita daga halin da suke ciki. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogidi.
Garaɓasa sauƙi rababatan kar kyauta alfarmar watan Ramadan.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'ummur Textile Limited don samun yaduka kala-kala. Akwai yadin Kansilo, President, Chairman, Giza da kuma Amtex.
Kashmir, Irish, Stock, Domino, Monza, Minister, William Max, Senator, ga Seven Stars, kai wani kayan sai kun zo da kanku. Dan Abba kuwa na 1300 a duk garin Kaduna. Al'umur Textile Limited ne kawai za ku iya samun sa a ƙasa da 800 a yadi ɗaya.
Sun tanadi ɗinkakkun kaya domin sauƙi ga abokanan hulɗarsu.
Domin gabatar da wannan garaɓasa, katafaren shago suka buɗe na Al'umur Textile Limited da ke namba 12 AHA Plaza da kawo ta gidan man Shema, Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko kuma a babban hedikwatar su da ke lamba 2 gidan Yadi, kasuwar Bacci, Kaduna. Haka kuma akwai wani shagon nasu a lamba 12 AHA Plaza da ke Chawayar Tudun Wada, Kaduna. AHA Plaza 2 akwai shagon Al'umur Textile Limited da ke namba A18 da kuma A19 duk a Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko shago mai lamba B38 a AAM Neighborhood Center da ke lamba 2 Kashim Ibrahim Junction, Unguwar Kaduna, ko kuma ku garzaya shagunansu da ke lamba 009 da kuma 011 a jerin shagunan da ke Aminu Street, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna.
Na tuno reshen su da ke namba 314 Imam Plaza da ke Chawai Road, Aminu Street, kasuwan Barci, Kaduna.
Wannan garaɓasa za a fara ta ne daga ranar 1 ga watan Maris zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wannan dama ce ga 'yan sari da masu saya ɗaiɗai. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07026200402
Ko a 08034445130.
Ko 07065354816. Al'umur Textile Limited, sauƙaƙawa al'umma shine abin alfaharinmu.